أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Lahadi, wadda hakan ya daidai da 20 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1444, wadda hakan ya daidai da 9 ga watan 7 miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Kaifa Tata'allamul Bahs wa Takrij Khilal 40 Ayyaman na Sheikh Dr. Abul Hussein Ali bin Muhammad Al-Matar, wadda muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasinmu na 17 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa da yanzu muka tsaya. Da mu tashi kan kutubul atraf. Malam ya kawo maganganu da zai magana akan kutubul atraf wadda suke da alaka da bambance-bambancen littattafan hadisi da suke da alaka, misali da wani ɗan yanki kaɗan da za a baka na hadisi, kuma sai a barka a ce to ka je ka duba inda hadisin yake da sauran abubuwan da za ka yi amfani da shi. Misali kutubul atraf akwai su suna nan wanda malam zai magana kai. Misali ga wannan littafi na Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatul Atraf na Ash-Shaykh Al-Allama Al-Hafiz Al-Mizzi, wadda haka wannan littafin haka kun ga sunansa yadda yake na turanci haka, na babban malami Al-Hafiz Al-Mizzi. Wannan sifili 14 ne haka wannan littattafan suke guda. Wannan sifili na biyu ne wadda malam ya yi wannan littafin ne saboda atraf, wadda za mu ji abubuwan da malamai za su faɗa akan al-atraf da suke da alaƙa da shi. Malam ce haqiqatuha, yaya abubuwan suke da haƙiƙan cikin atraf. Yace kutubul atraf hiya naw'un min al-musannafat al-hadithiyya. Littattafan da aka yi su akan atraf al-hadithiyya suna da alaƙa da littattafan hadisi da aka yi. Iktasaraha fihi al-mu'allifuha ala zikr tarf al-hadith. Malamai sukan yi shi ne saboda dan su kawo wani yankin hadisi kawai mai alladhi yadullu ala baqiyatuha thumma dhakara al-asanid, wanda zai gwada ma cewa zaka fahimci cewa ina sauran isnadin zai rage ma da zaka je ka duba dan ka amfani da sauran abubuwan da ke da alaka a cikin wannan hadisin. Ba dole sai an gaya ma hadisin a dunkule ba, zai kawo ma isnadin da abubuwan da ke da alaka da shi. Allati warada min tariqi zalika al-matan, wadda zai kawo ma isnadin da wadda hanyoyin da wannan matanin ya zo da shi. Imma ala sabil al-isti'ab aw bin nasb li kitab al-maqsus maqsus, ko ya ce ma eh littafin yana, hadisin yana waje kaza, ko kuma ya kawo ma dai kawai abubuwan da ke da alaka da shi. Summa anna ba'd al-musannafat zakaru asanid zalika al-matan, sannan kuma wasu malamai sun rubuta sun kawo wannan isnadan da yake ciki bitamamiha, wadda take da cikakkiya. Wa ba'dhum iktasara ala dhikri shaykh al-mu'allif faqat, wasu kuma sun yi me, sun tsaya ne kawai iya ambaton shi malamin da ya rubuta, malamin littafin kadai, abubuwan da za su tsaya a kai kenan, ba za su yi damu da su kawo ma wani abubuwan da ke da alaka da sauran abubuwan da ke da shi da sauransu ba. Malai ce tartibuha, ya abubuwan suke. Amma tartibuha fal ghalibu anna al mu'allif rattabuha ala masanid as-sahaba. Amma abin da yafi ko malamai sun rubuta su ne a ƙarƙashin me, masanid as-sahaba. Misali masanid na sahabban manzo Allah, sunan su daga me, wa martabatul asma'i ala huruful mu'jam, sun yi su ne akan harafi na alifun ba'un ta da ake amfani da suna huruful hijaiya, suka yi wannan abubuwan da yake ciki. Ay yabda'u bil ahadith al sahabi alladhi awwal ismuhu al alif, za su fara da me, hadisin da ke da farkon sunan sahabi wanda yake da me alifun, summa bi'un, sannan sai su amfani da mai alifun ba'un. Wa hakaza wa rubbama rattabahu ba'du wa huwa qalil, wasu sun jera shi, wasu kuma me sun yi abubuwan da yake dan kaɗan ne a ciki da sauran abubuwan da ke da alaka da shi irin wannan. Alal hurufi bin nasb al awwal al matan, za su yi amfani da ko kuma wasu yi amfani da matanin abin da ya zo na farko a cikin matanin da sauran abubuwan da ke da shi, kama fa'alahu Abul Fadl bin Tahir fi kitabi Atraf al Gharaib wal Afrad, kama inda Abul Fadl cikin littafinsa al Atraf al Gharaib wal Afrad da yayi a ciki, kamar Imam ad-Daraqutni shi ma cikin littafinsa da yayi ya ce maqad rattabahu ala huruful mu'jam, shi ma Daraqutni yayi shi ne a cikin abubuwan da ke da alaka da huruful mu'jam, shine ne alifun ba'un bin nasb lil awail matan, yakan yi amfani ne shi kuma me da farkon matanin, me yake fa me ne a farkon matanin. Kazalika fa'alahu Hafiz Muhammad bin Ali al-Husaini fi kitab al-Kashif fi ma'rifat al-atraf. Haka babban malamin al-Hafiz Muhammad ibn Ali bin Husain bin Hathanain yayi me shi ma yayi wannan littafin, ya bashi suna al-Kashif fi ma'rifat al-atraf, yayi wannan littafin sa. Malai ce ma'ana al-atraf, at-tarfu, al-atraf jam'u tarf, wa tarfu al-hadith ma'anahu al-juz'u min al-matan dalla ala baqiyatiha. Za a ce ma innamal a'malu bin, ya ce ma al-a'malu bin niyya, shikenan sai a barka, ba za a ƙara sama ba. Wannan an gwada ma cikin isharar me wannan hadisin yana da alaka da matanin, sai ka je ka cika sauran abubuwan da ke shi. Kaulu ka kullukum ra'in, misali manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ya ce ka kullukum ra'in, sai kawai ya barku a nan. Sai me? Sai ya ce ma ga hadisin, ya ce ma Abdullahi dan Umar, a ya kawo ma isnadin da suka zo da inda Bukhari da ya rawaito da Muslim da sauransu. Kamar hadisin Ibn Umar da yake ce buniyal islamu ala khamsin, duk wannan hadisai ne na Umar, irin wannan na Ibn Umar, sai ya ce ma eh to irin wannan. Kamar hadisin da za a ce man al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, hadisin Abu Hurairah da sauran sahabbai da suka rawaito, irin wannan sai ya kawo ma shi wa hakaza inda yake ciki. Malai ce adadu halittattafan da aka rubuta na atraf suna da yawa, wanda za mu kawo wasu daga ciki ɗan kaɗan wanda malam zai kawo su. Wa kutubul atraf kasirun, wa min ashhariha, wanda suka fi shahara shine ne atraf as-sahihaini li ibn Mas'ud, li Abi Mas'ud Muhammad, li Abu Mas'ud Ibrahim bin Muhammad al-Dimashqi al-mutawaffa sana, wadda na babban malami Abu Mas'ud Ibrahim bin Muhammad al-Dimashqi, wadda ya bar duniya a shekaran hijira manzala na shekara 401. Sannan kuma akwai atraf, shi ma yayi shi ne akan me? Akan sahihaini, hadisan Bukhari da Muslim yayi su a ciki. Sannan kuma akwai atraf sahihaini li Abi Muhammad Kalf bin Muhammad al-Wasiti al-mutawaffa sana, shi ma wannan khalifa bin Kalf bin Muhammad al-Wasiti, shi ma ya bar duniya hijira shekara 401, shekara ɗaya suka bar duniya, kuma dukkan su sun yi wannan atraf ne da yake da alaka ne na sahihaini da suka yi a cikin littafin da suka rubuta na al-atraf sahihaini. Sannan kuma na uku akwai al-ashraf ala ma'rifat al-atraf. Al-ashraf ala ma'rifat al-atraf ay atraf as-sunan al-arba'a. Ana nufin cewa me? Sunan al-arba'a: Abu Dawud, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, wadda aka yi misali Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, wannan sunan arba'a ɗin nan. Li Abi Haf lil al-Hafiz Abu al-Qasim Ali bin Husayn al-mashhur bin Asakir, na babban malamin nan Ibn Asakir ad-Dimashqi, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 571. Sannan kuma wannan littafi Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatul Atraf, ay al-atraf al-kutub tis'a, na atraf kutub tis'a shine ne in ka tattara kutubu sita, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, sai ka sami Muwatta, Musnad Imam Ahmad, Musnad Sunan Darimi, sai aka hada su ne sai suka zame atraf kutub tis'a. Sune wadda Ibn Abul Hajjaj Yusuf bin Abdurrahman al-Mizzi, wadda ya bar duniya hijira na shekara na 742, wadda shine wannan littafin da muka gwada muku a farko, shine wannan littafi na al-Mizzi, wadda Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatul Atraf na al-Sheikh, na babban malami Abu Abdullah Abul Hajjaj Yusuf bin Abdurrahman al-Mizzi, wadda ya bar duniya hijira na shekara na 742. Sannan kuma akwai na biyar kuma Ithaful Muhaira bi Atraf al-Ashara na al-Shaykh al-Hafiz Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani yayi wannan littafi shi ma da yayi atraf al-ashara ɗin nan. Shi kuma ba me wanne ne al-atraf al-ashara? Shine littafin da yayi su al-atraf al-ashara, shine Muwatta Imam Malik, Musnad Shafi'i, Musnad Imam Ahmad, Musnad Darimi, Sahih ibn Khuzaimah wa Muntaqa ibn Jarud da Sahih ibn Muntaqa ibn Jarud da Sahih ibn Hibban da Mustadrak al-Hakim da Mustakhraj Abu Awana da Sharh Ma'an al-Asar na Tahawi da Sunan ad-Daraqutni. Wa innama zada al-adad wahdahu li'anna Sahih ibn Khuzaimah lan yujad minhu siwahu, qad rubbama kama qala lahaz al-hafizin zallu tazkiratul huffaz. Wadda wannan littattafai guda 10 shi ma ya zo ya ɗauka ya yi musu atraf da ake yi ma littattafai, wadda za mu yi magana akan atraf wadda muka yi magana a farko. Sannan na shida akwai atraful masanid al-ashara. Al-atraful masanid al-ashara li Abil Abbas Ahmad bin Muhammad al-Busiri, wanda ya bar duniya a hijira na shekara na 700 da 840, wanda Ibn Hajar ya bar duniya hijira shekara 852, shi kuma wanda ya bar duniya hijira na shekara na 840 daidai, wanda ya masanid al-ashara. Wannan masanid al-ashara su ne Musnad Abu Dawud at-Tayalisi, Musnad Abubakar bin Abi Abubakar al-Humaidi, da Musnad Musaddad bin Musarhad, da Musnad Muhammad bin Yahya al-Adawi, da Musnad Ishaq bin Rahawayhi, da Musnad Abubakar bin Abi Shayba, da Musnad Ahmad bin Muni, da Musnad Abd bin Humayd, da Musnad al-Haris bin Muhammad bin Abi Usama, da Musnad Abu Ya'la al-Musuri. Wayannan masanada masanid guda 10 ya ɗauka shi kuma ya musu al-atraf da suke da alaƙa da wannan masanid din. Sannan kuma he zakair al-mawaris fi ad-dala'il ala mawdu' al-hadis li Abdul Gani Annabulisi, wadda babban malami Abdul Gani Annabulisi, wadda ya bar duniya hijira na shekara na 1143, shi ma ya zo wannan dan a tabbatar ma cewa Bukhari in ya rawaito a ina za a samu littafi, za a samu hadisin. To sai ya zo irin wannan dan ya gwada ma alamomin da zaka samu hadisin da sauransu. Malice fawaidul kutubul atraf fawaidun muta'addida, ashharuha ma yali. Fa'idodin kutubul atraf yaya suke ciki? Suna da fa'idodi masu yawa, wadda ga abubuwan da fa'idan da ke ciki. Na farko, ma'rifatul asanidul hadis. Na farko ka san isnadin hadisan al-muktalifa, wadda suke da sabanin abubuwan da ke ji, mujtami'a fi makanin wahid, a tara masu waje ɗaya. Wa bittali ma'rifatu ma idza kana al-hadisu gharibun aw azizun aw mashhur. Ko a ce na biyu, hadisin a gharib ne hadisin, ko kuma aziz ne, ko kuma mashhur ne, duka wannan zai ma bayani akan abubuwan da ke ciki. Sannan na biyu, ma'rifatu ma akhraj al-hadis, man akhraj al-hadis. Sannan ka san ina ne aka rawaito wannan hadisin, min ashabul musannafat al-usul, wanda suke malaman hadisi da suka rawaito, fil hadisi wal bab alladhi akhraja fiha. Sannan kuma da babin da suka rawaito, da kuma a wani waje suka rawaito, a wani kitab suka rawaito, dan ka samu sauƙi wajen in zaka binciki hadisi cikin Bukhari ko Muslim. Misali yanzu kamun mu je ciki ga wannan littafi na Tuhfatul Ashraf, mun buɗe ko ina kawai muka buɗe misali sai mu ce eh to gashi ya kawo hadisin da ya kawo manzo Allah muka su tabbata a gare shi, su ila Jabir an rakib al-badana fa qala sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul irkibaha bil ma'ruf. Manzo Allah ya ce ka hauta da mi da kyautatawa. To wannan hadisin ina ya zo? Muslim ya rawaito, sai ce ma fil manasik, ya kawo shi a manasikul Hajj. Sannan kuma ta hanyar wa? Ta hanyar Muhammad bin Hatim sai ya kawo ma wannan. Abu Dawud fa ya kawo shi ta a cikin littafinsa ta hanyar Ahmad bin Hanbal bin Hilal Shaybani. Imam An-Nasa'i ya kawo shi ta hanyar Amr bin Ali Al-Fallas, shi kuma salasatu ma an Yahya bin Sa'id, dukkan su sun rawaito ne daga Yahya bin Sa'id Qattan. To wannan me ke tabbatar ma? To kaga ya tabbatar ma da cewa me ga isnadin ga amma inda yake tafiya. Sannan ka ƙara kawo ma wani hadisi, sai ya kawo ma irin wannan bayani dan ka amfanu da abubuwan da ke ciki da sauransu, wanda za mu zo mu magana a gaba a ciki. Sannan malai ya ce tambihu, ga wani tunatarwa akai. Yanbaghi an yi alama anna kutubul atraf la tudiuka matan al hadis kamila. Eh lalle mutum dole ne ya sani cewa atraf al hadis ba su baka hadisi cikakkenta, ba za su baka matanin hadisi a cike ba. Kama huwa wadihu, kama inda abu ne a sananne. Kama annahu la tudiuka lafz al hadith dhati fi kitab allati yashmilu kutub al atraf. Ba za su baka lafazin hadisin da yake ciki kawai ba, asalin lafazin da zaka iya mai fahimta lokaci ɗaya ba, saboda me? Su baka ne dan kai ma ka je ka leƙa, dan ka je ka samu abubuwan da zaka karu a cikin ilimi. Wa innama tudiuka al-ma'ana mujarrada, kawai za su baka ma'anan hadisin ne kawai, ba za su baka abin duka a ciki ba, a ciki fi tilkal kitab, a cikin wannan littafin. Wa ala al-maraji alladhi yuridu matan yu'arridu al-matan, a wajen da aka sa aka kawo matanin hadisin za su baka kamilan bilafzi nafsihi, sai su kawo ma lafazin a ciki wanda yake cikakke. An yarji ila al-masadir allati ashara ilaiha kutub al-atraf, sai ka koma Bukhari ya Muslim ya ce ma a cikin manasik, sai ka koma cikin manasik al-hajj ka je ka gani yaya hadisin yake a ciki, yaya kuma malamai suka faɗa me da me yake ciki. Wala tahawujika da ruju'i ila masdarin akar, amma ba za su baka cewa me ka koma wani me masdari daban ba, amma dai za su baka abin da yake zaka je ka karo a can da yake ciki. Sannan me malai ce, sannan zillul mawaris fi dalail ala mawdu'ul hadis. Sai wannan littafi na babban malamin Abdul Gani Nabulusi wanda yayi akan me dan ya baka dama ka gwada ma inda hadisi yake ciki dan ka je ka amfani da shi. Wanda wannan malamin an haife shi hijira na shekara 1050, ya bar duniya hijira na shekara 1143, wadda babban malami ne cikin malaman Hanafiya. Yake cewa jama'al atraf kutub tis'a wa Muwatta Malik, yayi na kutub tis'a da kuma Muwatta Imam Malik. Tartibuha akan tartibin rattabahu musannif ala al-masanid as-sahaba, yayi shi ne akan Musnad masanid as-sahabbai, Musnad na sahabban manzo Allah. Martabatu zakairu ala nasqi Huruful mu'jam muta'addila bil hamzati muta'ayyana bil ya'i. Yayi su ne me ya fara da alifin ba'un, sai kuma me yayi amfani da alifin ba'un ta'un, haka yayi amfani da su da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Taqsimuha, ya raba su ta yaya? Yace laqad qasama hal musannif kitabun ila sab'ati abwab, ya raba shi kashi shuwa guda bakwai. Akan layi bakwai din da ya rubuta su, martabatun fi kulli babin ala nasqil harfil mu'jam, yayi su akan harfa ne na mu'jam alifin ba'un, tasahhalu listikraji wa hadha al abwab hiya. Dan ma yayi sauƙi wa mutum da zai je ya cire hadisi a ciki, ga inda abubuwan babubuwan suke cikin. Yace babi na farko masanidur rijal min sahaba, ya fara da Musnad sahabbai, misali zai fara da maza zalla a ciki. Babi na biyu kuma ba fi masanidin mashtahara minhum bi kunyatihi, sai wanda suka shahara da alkunyan su, misali irin Abu Huraira, irin su sauran sahabbai da suka shahara da alkunyan su, irin su Abubakar Siddiq, kaga mai yafi shahara da alkunyan sa, shi ma irin wa'annan. To da irin wannan zai kawo su a cikin wannan babubuka na biyu. Bi harful bin nasbi lil awwal al harfi min asma'il kuna, zai kawo shi ne bin nasbi da me, misali Abu Huraira, kaga alifun ba'un, sai kawo abu, sai kawo alifun ba'un wawu, sai kawo ma Abu Huraira. Abubakar shi ma ya kawo shi mai alifun ba'un wawu, sai kawo masu a cikin wannan layuka don ka fahimci abubuwan da ke ciki da alkunyansu. Sannan he babi na uku fi masanidil mubayyana min ar-rijal hasbi ma dhakarahu fiha min al-aqwali ala tartib asma'i ruwatu anhu mubahamat. Sannan he wanda suke mubahamai, wanda sunan su ba a faɗa ba, ba a sarraha sunan su ba a cikin sahabbai ko kuma cikin wanda suke tabi'ai, sai a ce ma to ga sunannaken su, ga sahabbai kai ga sunannaken su, ga abubuwan da suke mubahamai, wani ya zo, wani ya zo wajen manzon Allah, wani ya zo waje kaza, to sai a ce to ga sunannaken wayannan abubuwan, sai a baka su a jere da sunan da zaka amfana a ciki. Sannan kuma sai na huɗu ya ce me fi masanidin nisa as-sahabiyat, sai kawo masanid na me na sahabbai mata wanda suke me, sai ya fara kawo ma sauran mata su ma alifin ba'un ta'un zai kawo masu. Sannan sai na ababi na biyu kuma ba zai irin wancan, sai kawo ma wanda suka shahara da alkunyan su, ko kuma me a ce Ummu Abdullah, a ummu kaza, ummu kaza, duka sai kawo ma Ummu Darda, sai kawo ma irin wannan. Sannan babi na shida masanil mubahamat minan nisa, sannan mata da suke wadda ba a san sunan su ba a cikin mata a cikin sabon manzo Allah, sai kawo wannan ababi na huɗu. Sannan sai babi na bakwai inda yayi fi zikril marasil, sai kawo marasil irin su Sa'id ibn Musayyib sun ce ai manzo Allah ya ce kaza, irin su Qatada da sauran inna abubuwan. Martabatun ala asma'ir rijal al marasil, sai kawo su suma me da alifin ba'un da suke da alaka da shi. Wa alhaqa bi hadha al babu salasatu fusulun fi kuna al marasil fi al mubahamat minha wa fi marasil an nisa, sai kawo nan ma yayi abubuwan da ke da alaka da su da alkunya da suke da shi, da kuma wanda aka samu mubahamai ne ba a faɗi sunan su ba karara a cikin wayannan abubuwan da suke da alaka da su. Sannan ma da ce wa qassama ba'd al-abwab as-sabiqa ila fusulin fi ma yata'allaqu bi kuna ba'd al-asma'i wa ma shabaha dhalika, sai kawo wasu babubuka kuma wanda suke da alaka da alkunya da kuma suke da alaka da sunanakin su da abubuwan da ke da alaka da irin wannan. Ramazahu, sai musu ramzi da mene ramzi da zai musu, sai musu ramzin da aka sani a cikin littafin Tahzibul Kamal ko kuma Al-Kamal na Al-Maqdisi, sai nan Tahzibul Kamal, Tahzibul Tahzib, Taqribut Tahzib, Tahzibut Tahzib, duk irin wannan dai sunan littafin duka haka. Yace to sai ya fara kawo ma Bukhari, sai a ce ma kha'un, Muslim sai a sa ma mimun din da yake ciki, Abu Dawud sai a sa ma dalu, Nisa'i, Tirmidhi sai a sa ma ta'u, Nisa'i ya sa ma sinu. Amma Nisa'i fa a cikin littafin sa wanne? A cikin Sunan Saghir nashi wanda ake sani da Al-Mujtaba a ciki. Sannan sai a Ibn Majah, Ibn Majah a nan sai aka samu bambanci da ya kawo da bambanci da wanda yake cikin wannan Taqribut Tahzib, saboda a can Taqribut Tahzib an sa kafin ne, Ibn Majah al-Qazwini, to amma nan kuma fa sai ya sa ha'u, sai amfani da ha'un a nan saboda me? Shi ma ramzin da zai amfani da shi kenan a ciki, saboda kaga in ka zo da karanta to da bambanci ka'idan da ke cikin Tufat Tahzibul Kamal da kuma abin da yake cikin me wannan littafin sa na Abdul Gani Al-Nabulsi wanda yayi akan abubuwan da ya shafi wannan. Sannan kuma haka da bambanci a cikin wannan littafi na Mizzi ma, shi ma Mizzi abin da ya amfani da shi iri ɗaya ne, tunda shine mai Tahzibul Kamal, sai iri ɗaya da me da abin da yake da alaka da qafun, abin da yake da shi in Ibn Majah ne ya rawaito sai amfani da qafun a cikin littafinsa. To sannan ya Muwatta Imam Malik sai amfani da ta'un, shine Muwatta, sai amfani da ta'un din da ke cikin ta da sauransu. Malik ce to Kaifa a'rada al-masanid wa iradatu al-ahadith fiha? To yayi kawo wannan masanid ɗin, kuma yayi kawo hadisai da suke cikin su, wanda za mu kawo ya kawo mana hadisi guda ɗaya, sai mana bayani, ya bi mu bi hanyoyin da yake ciki dan mu ji abubuwan da malam ya faɗa a ciki. Malam ya ce ba da al-muallif kitabahu kama huwa qaribun bi harf al-hamza, ya fara da aliful hamza da wanda muka yi bayani a baya, harful hamza. Summa qala Abyad bin Hamal, ya fara da Abyad bin Hamud al-Himyari al-Murabbi an Nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma qala حدثني بخط كبير، ثم ذكر طرف الحديث فقال أنه وفد إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستقاءه المهلة الذي بمرابه، ثم قال وفيه لاهب وفي العراق، ثم كتبه ما يلي في الكروج على قتيبة في الكراج في الكروج عن قتيبة بن سعيد ومحمد بن المتوكل وعن محمد بن أحمد القرشي. Ta he Imam Tirmidhi, Abu Dawud ya rawaito ta hanyar Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani da Muhammad ibn Mutawakkil da kuma Muhammad ibn Ahmad al-Qurashi. Sannan Imam Tirmidhi kuma ya rawaito ta hanyar me a cikin Kitabul Ahkam ta hanyar Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ɗin ne. Sannan kuma he Ibn Majah shi ma ya rawaito ta hanyar Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar. Sannan ya ce intaha al-hadith, summa dhakara baqiyatul ahadith as-sahabiyyi bi dhikr al-ishkal, sai kawo sauran hadisai. Malai ce wa ilahi annahu la yadhkuru min al-asanid illa shaykhul musannif. Kaga me ka duba kaga bai faɗi kowa ba sai me, sai malamin shi, malamin mai littafin ko ya faɗa, alladhi rawa an zalika alhadis, wanda me su suka rawaito wannan hadisin da yake ciki. Wa yatruku dhikr baqiyatur rijal, sai barka da sauran su wa'annan rijal ɗin, me ya kamata ka je ka yi wannan kuma ya ce ya bar ma ne kai dan ka je ka me, ka je ka duba da kanka, dan ka je ka tabbatar da kai ma ka karu abubuwan da yake ciki. Baqiyatu rijal iktisaran kama sarraha bidhalika fi muqaddimi kitabihi, tunda ya riga ya faɗa a littafin sa ne, bi khilafi kitab Tuhfatul Ashraf lil Mizzi, kuma bayan me kitabun na Tuhfatul Ashraf bi ma'rifatil atraf na Imam al-Mizzi da bambanci da wannan. Wa qad tabara ma'ana aw ba'du duna lafzi fi jami'i ruwat bihaythu yadhkuru ka tarf al-hadith bi lafzin fi ba'd al-musannafat, zai kawo ma wani yankin hadisin da wasu littattafan da suka kawo irin wannan lafazin. Wa yashiru ba'da zalika bir ramus ila ma yuwafiquhu fil ma'ana duna al-alfaz, sai ma bai ma nan ba da ciwon akwai ma'ana kaza da waje kaza da waje kaza suna da ma'ana iri ɗaya, sai kawo ma wannan abubuwan da yake da alaka da shi. Malai ce wa idza kana al-hadisu marwiyan an jumlati min as-sahabiyya, in an hadisin ya zama mai an rawaito shi duk sahabbai sun rawaito, yadhkuru al-hadis fil Musnad wahid minha kashiyat at-taqarrub, sai ya faɗi hadisin kadai wajen mutum ɗaya da ya rawaito, shikenan sai ya bari. Misali ka ɗauki hadisin man kadhaba alayhi muta'ammidan, kamar yadda Suyuti ya ce kamsun wa saba'ina rawa man kadhaba wa fihi mal asharatu summa tasaba. To irin wannan sai kawo ma mutum ɗaya kawai, shikenan sai ya barka da sauran, kai ka je ka duba a ciki. A cikin Tuhfatul Ashraf na Mizzi kuma fa innahu yazkuru laka al-hadith al-wahid alladhi rawahu adadan min as-sahaba, zai faɗi sahabin da ya rawaito kuma zai kawo ma duka adadin wanda suka rawaito a ciki, ba ruwansa da mai damun takariri ko na abu. Fi masanid jami'u sahaba alladhi rawa, duka sahabban da suka rawaito. فتكررت في كتب البعض الأحاديث، ولذلك جاء عدة أحاديث ذخائر المواريث. Sai sawo me sai aka ce to shi a cikin wannan littafin Zaka'il Mawaris sai zama ya ambaci littattafai kaman 123,000 da a 12,000, a 123,000 da kuma hadisi guda biyu. Ala hina balaga ala iddatu ahadisin Tuhfatul Ashraf, gurgurdun inda hadisan Tuhfatul Ashraf kuma sun kai fa guda 195,095 da suka zo a cikin abubuwan da yake ciki, shine 19595 abin da yake ciki hadisan. Malai cike fil maraji fiha, ya za ka koma ka yi maraji'a a cikin littafin. Wa idza aradta istikraju minha fata'ammal fi ma'ana al-hadith alladhi turiduha, sai kai amfani da ma'anan hadisin da kake so ka cire, ai fi ayi shay'in huwa, aya yake. Wala tata'abbaru bi kasa'is al-alfas, kar ka damu da cewa lafazin da yake. Summa ta'ammal as-sahabi alladhi rawa anhu, sai kai mai anhu riwayat zalika, sai kai amfani da shi sahabin da ya rawaito. Faqad yakunu fil Musnad an Umar aw Anas, zai yi ruwa a cikin Umar ne ya rawaito ko Anas masalan. Wa ruwatu an sahabi akhar mazkuratun fi zalika al-hadith, sai ka samu hadisin ya rawaito kuma sahihin hadisi ne daga sahabi. Marwiyat sun maktashafa anhu fi muhalli tajiduhu insha Allah, sai ka neme shi a waje zaka same shi insha Allah. Sannan na gaba malai ce min almawazin bainahu wa bainal kutub Tuhfat al-Ashraf lil Mizzi. To ya zaka ka gane cewa ka fahimci meye ne tsakanin Tuhfatul Ashraf na Mizzi da kuma shi wannan da malam Abu Abu Mas'ud Dimashqi, wannan Sheikh Abdul Gani Annabulusi da ya zo yayi daga baya, ya zaka ka gani? Malai ce la shakka anna li kulli kitabin mizanin yatamayyazu biha. Lalle ba makawa duk kowane littafi yana da mizanin da yake da abin da yake doruwa a kansa. Fa kitabul Mizzi ajwad liman yuridu al-asanid. To littafin Mizzi Tuhfatul Ashraf wannan yana da daɗi, yafi kowanne in mutum yana son isnadi. Wa atanna biha, ya damu da wannan abubuwan. Wa yuridu al-hukm wa yu'ayyidu wa yuraddu al-hukm, yakan kawo hukunce hukuncen da ke da alaka da hadisi min kasrati tarfi wa ikhtilafiha, gurgurun duk yawan sabanin hadisin da yanda ya zo da kuma hanyoyin da suka zo da komai zai kawo rijalaha, duka rijal. Kama annahu yatamayyazu bi dhikri al-hadith alladhi rawa adadun min as-sahaba, zai damu da duk hadisan da suka zo cikin sahabban, duk wanda suka rawaita zai kawo fi masanidihim, a cikin masanidin nasu jami'a. Wa hiya mayyizun jadida jiddatan, kuma yayi amfani da abu mai kyau sosai. Li'anna man Arafa ayyi ruwa li hadha al-hadith min as-sahabi fa innahu yajid fi musnadihi imma fi dhaka'ir al-mawaris, zai iya samun cewa mi zai iya same shi ko a ina musnad nashi ko kuma cikin zaka'ir al-mawaris ko kuma wani waje. Fa la yajidu fi hadha al-hadith fi masanid ba'd ar-ruwat min as-sahaba, wa hadha naqsun min al-kitab. Amma shi wannan littafi Zaka'ir al-Mawaris na Abdul Gani Nabulusi, to ana iya samun wasu hadisan ma da ba a iya samu a ciki. To wannan daga cikin naqasu da ya samu a ciki shi gurgurun abin da Mizzi bai yayi wannan ya wuce wannan. Sannan Zaka'il Mawaris nan shi kuma ya tamayyazu bi mayyiz al-iktisar, yana yi amfani da abu dan takaitacce. Faqad jaa hijimatun bil muqaddimati raji kitabul Mizzi. In ka koma ka duba karatun littafin Mizzi da yayi akan Tuhfatul Ashraf, ya faɗi abubuwa a cikin abubuwan da ke da alaka da shi, wanda littafin an buga shi kamar inda malai faɗa littafi ne 014. Haka ne wanda muke da shi, bugun da muke da shi, shi ma wannan mujalladi 14 ne wanda muke da shi. Wannan shi littafin irin wannan bugun shi lallai mujalladi ne na guda 14, haka yake wannan littafi a bigensa, wadda kuma wannan taba'a da malam ya faɗa ita ce muke da ita, muke amfani da ita. Malam ya ce zaka samu cewa hadha mumayyizatun muhimma liman yuridu al-asa istidlalu ala matan al-hadith. Wannan abu ne da yake mai girma sosai wanda mutum yana da dai amfani da shi, wanda yake bukatan yayi amfani da dalilai da hadisai da suke da matanin hadisi. Faqad wa ma faqat akai wa ma'rifatu man akala min ashabi musannafat, da kuma sani da waye da waye ya rawaito wannan hadisin a cikin littattafan su allati ihtawa kutubu, wanda littattafan suka yi amfani akai. Fa innahu yahsilu ala baglatin min aqsari at-tariq wa aysar sabilin, summa bi amkanika ba'da ma'rifati al-mawdu' an yu'rafa tamam al-asanid hunaka fi tilka al-masanid allati ahala ilaiha wa bayyana alaiha ma sha'a. Sai ka je ka amfani da shi, zaka samu, zaka amfani da wajen da in malam ya ce an kawo a cikin littafi kaza da kaza da kaza, to zaka je ka karo da shi da sauran abubuwan da ke da alaka da shi da sauran abin da zaka amfana a ciki. Sannan na huɗu malam ya ce me ashharu kutubun takharij wa ta'rif bi ba'daha, littattafan da suka fi sanuwa fannin takariji da kuma bayanai da suke da alaka da irin wannan. Qultu, ya ce malam yake cewa innal ulama'ul hadith sannafu asharatan min kutub at-takharij, fa min ashhar wa tilka al-kutub. Yace lalle malamai sun yi rubuce rubuce da yawa littattafai da suke da alaka na takariji. To amma wanda yafi mai shine mai takariju ahadisul Muhazzab li Abi Ishaq al-Shazuri al-Shahadari, tasnifu Muhammad bin Musa al-Hazimi, wadda babban malamin da ya rubuta wannan littafin al-Muhazzab da yake da alaka na babban malami Muhammad bin Yusuf al-Hazimi, wadda ya bar duniya jira shekara na 584. Sannan kuma da takariju ahadith al-muktasara al-kabir li Abi al-Habib, wadda babban malami Ahmad bin Abdul Hadi al-Maqdisi ya rubuta, wadda ya bar duniya jira na shekara na 744. Sannan kuma akwai Nasbur Raya li ahadith al-Hidaya na Imam na Limagani na Abdullahi bin Yusuf al-Zailai, wadda babban malami Az-Zailai ya bar duniya shi kuma na hijira na shekara na 762. Sannan kuma takariju ahadith al-Kashaf lizamashkari na al-Hafiz Az-Zailai, shi ma wannan babban malamin Imam Az-Zailai yayi takarijin hadisan da suke cikin al-Kashshaf na Imam Zamakhshari. Sannan kuma al-Badal Munir fi takarij al-ahadith al-athar al-waqi'a fi sharh al-kabir lil-Rafi'i, tasnifu Umar bin Ali bin al-Mulaqqin, wadda Imam Ibn Mulaqqin yayi takarijin hadisai da suka zo cikin littattafai na Al-Badr al-Munir, wadda ya kawo wannan. Shi Imam Ibn Mulaqqin, Umar bin Ali Ibn Mulaqqin, yayi wannan, ya bar duniya hijira shekara na 804. Sannan Al-Mughni ala Haml al-Isfar fi al-Asfar fi takarij ma fi al-Ahya min al-Akbar, tasnifu Abdurrahim bin Hasan al-Iraqi, wadda Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi, babban malamin hadisi na Imam al-Iraqi, yadda ya bar duniya shira na shekara na 806, shi ma ya takarijin littafin al-Ihya na Imam al-Mughni ala haml al-isfar fi al-isfar fi takarij ma fi al-Ihya min al-akhbar, wadda yayi wannan aikin wannan littafin. Sannan na takwas, na bakwai, akwai littafin takariju ahadith allati yashiru ilaiha at-Tirmidhi fi kitabi Babul Lafzi lil Hafiz al-Iraqi aidan. Shi ma akwai littafin da Imam Tirmidhi yake ishara a cikin hadisansa da yake yi, to akwai babban malamin Iraqi shi ma ya sharhin wannan, yayi maganganu akan takarijin wa'annan hadisan da suke ciki. Sannan na takwas akwai Talkisul Habir fi takarij ahadith Sharh al-Wajiz al-Kabir lil Rafi'i, tasnif Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, wanda Imam Ibn Hajar al-Asqalani yayi wannan aikin littafin, wadda asalin littafin sunansa At-Tamyiz, wadda babban malamin Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi aikin wannan littafin, ya tabbatar da asalin sunan littafin shine mai At-Tamyiz, shine abin da ke ciki, wadda an buga littafin yana nan a kasuwa, wanda yake buƙata zai iya samu. Na tara shine Ad-Diraya fi Takarij Ahadith al-Hidaya na Al-Hafiz Ibn Hajar aidan. Shi ma Ibn Hajar ya bar duniya hijira shekara na 852, wanda yayi takarij ahadith al-Hidaya ma na malami. Sannan kuma sai na 10, Tuhfatur Raya fi Takarij Ahadith al-Baidawi, tasnifu Abdurrauf bin Ali al-Munawi, wadda Imam al-Munawi, wanda ya bar duniya hijira shekara na 100 na 1031, shi ma yayi takarijin ahadith al-Baidawi, wadda Imam al-Baidawi ya rubuta a cikin littafin shi. Malace wa ilayka ta'rifu ba'd bi ba'd ma min nabazatin min hayat al-muallif. Yace bari a baka wani dan abin da yake da alaka na dan rayuwa dan takaitacce na shi malamin da ya rubuta wannan littafin. Huwa min ashharu ma wasala ilaina min al-kutub at-takhrij al-hadith kasannafa al-habis Jamaluddin Abu Muhammad Abdullah ibn Yusuf al-Zailai al-Hanafi al-mutawaffa sana, wanda ya bar duniya shi ranar shekara na 762. Wa huwa kitabun karaja fiha al-muallif, wanda littafi ne malamin ya cire hadisai da suke cikin su, allati ishtahada bihi al-allama, wadda babban malami da ya hujja da su, al-allama Ali bin Abi Bakar al-Maghaini, wadda al-Hanafi, wadda ya bar duniya shi ranar shekara na 593, a cikin littafinsa Hidaya fi Fiqh al-Hanafiyya, a cikin littafin da ya bashi suna Al-Hidaya fi Fiqh al-Hanafiyya, wa huwa min ajwad kutub at-takhrij, yana daga cikin hadisi littattafan da aka yi takariji wanda yafi yana da daɗi sosai. In lam yakunu ajwad wa anfa'uha wa ashmaluha. Malai in ma ba haka ba, to za a ce yana daga cikin wanda suka fi amfanarwa da sauransu. Zakara li tariqul hadis wa bayan mawdu'uha, ya ambaci, yakan ambaci hanyar hadisan, kuma yakan yi bayanin inda hadisin yake fi kitabin Sunan Kasira, wa Sunan Kasira wanda ya amfani da shi, ma a zikir aqwalul a'immati jarh wa ta'dil, da kuma fa'inta da maganganu na sunnonin manzon Allah da yawa da ya bayani akai, da kuma maganganun malamai da suke akan rijalul hadis din da suke da isnadin, bishkalin shafi'a wafiya, da abin da yake da warkarwa a ciki. Lan yasbaqahu ilayhi fi ma a'lam. Malai ce ban ga wanda ya riga shi ba irin wannan abin da na sani a ciki. Malai ce qad ista'amada min tariqihi wa ma'lumatin hadha ma ja'a ba'dahu min ashabi kutub at-takhrij, la siyama al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Lalle wasu malamai sun yi amfani da littafansa sosai, sun amfanu. Babban ma malamin nan Ibn Hajar al-Asqalani ya amfani sosai da littafin nan, ya yi amfani da shi. Wa hadha al-kitabu yadullu ala tabahharu Zailai fil hadith. Wannan littafin yana tabbatar da cewa mai Imam Zailai Allah ya masa baiwa, ya kai makura cikin sanin hadisai da ilimin hadisi, wasi'a itla'ihi, da kuma Allah ya bashi daman yawan leke-leke da yake na littafi da karantawa a cikin masadirul kasira, a cikin littattafai da yawa da suke da alaka da shi. Wa qadara al-istikraji ma fiha, kuma da gwargwaron inda Allah ya bashi dama yake cire hadisai da suke ciki. Al-allamatu sai Muhammad bin Jafar al-Katimi, wadda Muhammad bin Jafar al-Katimi cikin risala al-Risalatul Mustatafira, wadda yayi akan abin da ya shafi wannan takariji. Wa hiya takarijun nafi'a jiddan, ma ce wannan takariji ne shi ma mai amfanarwa sosai. Istamaddahu ja'a man ja'a badahu, lalle wasu malamai sun yi amfani da shi sosai wanda suke amfani, wanda suka zo bayan su, min sharhin Hidaya, wanda suka yi sharhin littafin Al-Hidaya. Sannan akwai Al-Hafiz Ibn Hajar cikin littafin sa fi takariji, cikin shi ma takariji da yayi, wa huwa shahidun ala tabakhuru fi fannin al-hadis. Shi ma kuma ya tabbatar da cewa Imam Zailai Allah ya masa baiwa a fannin abin da ya shafi ilimin hadisi da kuma abin da yake da alaka da hadisi. A cikin littafin sa da ya sharhi ma na Al-Hidaya, abin da ya na cikin abubuwan da ya shafi na asma'ir rijal da kuma sanin abubuwan da yake ciki da yake da alaka. Malai ce wa tariqatu taqdim fi hadha al-hadith an yadhkura nass al-hadith alladhi awradahu sahib al-kitab al-Hidaya.
Zai kawo hadisin da shi Imam littafin cikin Alhidaya da ya kawo hadisin, in ya kawo shi kuma mai sai ya amfani da abubuwan da ke cikin mai yazkuru ma akhrajahu min ashabil kutub hadis, sannan sai ya amfani da ya faɗi cewa eh, malam wani da wani da wani sun rawaito, kuma sai ya bayani akai, sai ya faɗi abubuwan da aka faɗa kan hadisin da ma'anonin da ke cikin hadisin da sauransu. Alladhi dhakara sahibul hidaya, wanda shi malamin sahibul hidaya mai littafin alhidaya din ya faɗa abubuwan da yake ciki. Sannan sai ya faɗa kuma abubuwan da malamai suka faɗa a cikin babubukan da suka rawaito wannan hadisin. Ma in kanat mas'alatun khilafun, in kuma mas'alan hadisin ma akwai saɓani, su yadhkuru laka ahali ilmi, sai an bato ma abubuwan da ke hadisai da suke istishhada bihi ulama, wanda malamai suke sa suka yi suka shahada suka yi amfani da shi suka tabbatar da wannan hadisin. Wa alimatul mukalifina liman dhahaba ilayhi ahnafi ahnaf, wanda kuma ya kawo wanda suka saba ma Imam ma masaban Hanafiya, wa yarmuzuhu li hadha al ahadith bil ahadith al kusuma, sai amfani da hadisin sai ya rubuta eh to wannan hadisin an yi saɓani akai, sai amfani. Wa yadhkuru ma akhrajahu aidan, yaf'alu kullu dhalika bi matan an-nazail kama wa kamal harfihi min ghairi an yamila bihi ala haqqi tasiban ta'assuban bi madhhabihi ala sawa. Yace kuma me baya damuwa ya ta'assubanci da masabarsa, ya ce saboda wannan kawai yayi amfani da abin da ya ga dama. A'a, baya amfani da wannan, yakan yi abin da ya dace a kai. Malai ce qad taba alkitabu taba'atayn, an yi taba'a, an buga wannan littafi akan taba'a guda biyu. Na farko da aka yi akwai kurakurai a cikin ta, an yi samu aglat, an saba wasu isnadai da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. A wanda an buga a wannan shekara na 1357, wanda kuma an sake buga shi a cikin wanda ya daidai a miladiya 19 shekara na 1938, wanda an sake buga wannan littafi daga baya, wanda an buga wannan littafin a Pakistan, wanda malaman Pakistan suka danna aka yi aikinsa, aka buga littafin, aka kuma yi aikinsa wanda ya dace, aka cire shi, aka fitar da shi, wadda al'umma suna amfani da shi a cikin littafi da an buga shi bugu mai kyau wadda al'umma suna amfani da shi. Mali cewa hadha wal kitabu kama huwa marran fi ardi tariq al muallif ya'tabiru mansu'atin dammahu li takhrij ahadith al ahkam. Wannan littafi ana cewa yana daga cikin wanda littattafai da suke da alaka sosai da aka cire hadisai da suke da alaka da hukunce hukunce, allati istadalla biha Hanafiyya, wanda malaman Hanafiya suke hujja da shi, aw ghairihim, ko kuma wanda ba su ba ma, ashabul madahib da sauran malaman masahib arba'a da suke. Wa huwa li halin lijal ma yastadillu bihi al-fuqaha, wanda abu ne mai girma sosai wanda malamai suke amfani da shi wajen fiqh, malaman fiqh suke amfani da shi da sauransu. Ina ganin za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai mu tashi kan abubuwan da ke da alaka da sauran wasu hadisai da malamai malam ya kawo a ciki da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Muna roƙon Allah abin da ku faɗa da Allah mana tarayyar lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah karkar mu da wayo mu da baran mu, Allah ka mana sauƙi wannan ƙasa ta mu, Allah karɓa mana asiri duniya da lahira, Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci, Allah ka jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta musu, malaman mu Allah ka dora su akan daɗe ka ba su ikon bi. Ya Allah kar ka bar su da wayan su da dabaran su, malaman mu Allah ka dora su akan daɗe ka ba su ikon bi. Ya Allah ka kama hannun su ka dora akan abin da yake na hanya mai kyau. Ya Allah kar ka jarbe mu da mummunan abubuwa da ke faruwa na wannan zamani. Ya Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai wanda suka je aikin hajji Allah ya dawo da su cikin iyalansu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu Allah kama hannun shugabannin mu, Allah ka dora su akan hanya na daidai ka ba su ikon bi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.